Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, yau a bisa ƙaddarawar Allah Maɗaukakin sarki mun dawo za mu ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani. Kuma kun sani an ɗan samu dogon hutu saboda tafiyanmu aikin hajji. Alhamdulillahi, mun yi hajji lafiya, mun dawo lafiya. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu da mu da ku gaba ɗaya aikin hajjin baɗi. In ba ku manta ba, kafin mu tafi hutu mun tsaya a Suratul Ahqafi, mun kai sura ta 29. Yau za mu tashi a wannan aya ta 29 a Suratul Ahqafi, kuma za mu yi magana ne akan abubuwan da ɗan adam baya iya gani da idon shi. Akwai abubuwa da dama waɗanda idanka bai kai ya gansu ba, amma akwai su. Wasu in an sa mahanga, gilashin tangarahun ido, ƙarau ɗin ido na kimiyya, abinda ake kira microscope, ana iya ganin su. Wasu kuma ko ka sa ma ba za ka gansu ba. Idan kana so ka gane abin da nake faɗa sosai, ka kwatanta da cewa kana da rai, ina da rai, shi yasa muke magana da kai. Amma akwai wanda zai iya ganin ina ran nan yake? Binciken kimiyya ya kasa gano menene rai a jikin ɗan adam. Daka kada a yi maganan wani abu da ido baya gani, ka ce tun da kimiyya bata iya tabbatar da shi ba, ba dama a ce yana nan. Karin cika ku da zance, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz sarafna.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا ولما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Wannan aya ta sauka ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Makka ta masa zafi. Makka, ina ne Makka? Mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda aka fara masa wahayi. Sai zamana mahaifarsa ta masa zafi. Saboda me? Saboda masu faɗa da ‘yanci 'Yancin tunani, 'yancin fahimta, 'yancin bayyana abin da ka fahimta, 'yancin kasancewa tare da waɗanda suka yadda da abin da kake yi suna nan a kowane lokaci. A wancan lokaci Ƙuraishawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da su Allah ya aiko shi da saƙo. Kaga abu ne mai sauƙi, na yadda da saƙon nan ko ban yadda ba, ba shikenan ba. Amma sai suka ɗauki wato makami suka azabtar da mabiyansa har suka kai gare shi. To lokacin da suka kai gare shi, ba su samu daman kai gare shi ba sai saboda su tunaninsu gajere ne, duniyan nan kaɗai suke fahimta. Da haka ba su fahimci kariyar da yake da ita daga wajen Allah ba. Damuwarsu daman suna tsoron baffansa Abu Talibin ya ba shi kariya, suna tsoron matar shi Khadija ta ba shi kariya. Saboda wayannan mutane guda biyu suna da ƙarfi a garin Makka, su ma suna da mabiya, kuma matar shi tana da kuɗi, da aka taɓa mata miji ba zai yiwu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauke waɗannan mutane guda biyu a shekara ɗaya, dukansu suka mutu. Yanzu sai suka ga sun samu lasisin su taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To da suka taɓa shi, shine ya fita neman mafaka, sai ya tafi Ta'if. A Ta'if akwai dangin mahaifinsa, da aka sai ya tafi neman mafaka daga wajensu. Ko da ya je ya gaya wa shugabanninsu ga abin da ya kawo shi, Allah ya aiko shi, amma mutanen Makka Ƙuraishawa sun yaƙe shi, da aka ya zo neman mafaka a wajensu. Su kuma sai suka ce to ya zauna, za su tara masa mutane ya musu bayani. Ashe ƙofar rago ce, sai suka je suka tattaro wawaye. Kasan akwai wawaye, 'yan saurin zagi, 'yan saurin duka. Ya kamata ku fahimci wata ƙa'ida guda ɗaya. Zagi da duka ba harkar masu addini ba ce, ba harkar makusanta Allah ba ne. Alamar cewa ku ba na Allah ba ne shine ya zamana cewa kuna saurin zagi, kuna saurin duka. Mai addini haƙuri aka san shi da shi, kau da kai aka san shi da shi, yafiya aka san shi da shi. To sai aka tattaro irin wa'annan wawaye, sai aka kira shi, sai ya ce to jama'a, ni ɗan aiken Allah ne gare ku. Wuf, sai wani mara kunya ya tashi ya ce kai, rufe mana baki, inda gaske kake yi Allah ya aiko ka, to ai kafi ƙarfin mu saurare ka. Ɗan aiken Allah, wa zai tsaya yana magana da ɗan aiken Allah? In kwa ƙarya kake yi, nan ka fi cancantar kar mu saurare ka. Wanda ya wa Allah ƙarya ma saurare shi. Kafin ya rufe baki kuma sai jifa, aka dinga jifan shi da shi da Usama ibn Zaidin suka tafi. Yana ba da labarin yanda suka baro wajen, ya ce ba sa ɗaga ƙafa su ajiye sai akan dutsen da aka jefe su. Jifa ko ta ina. Suna tafiya sai suka je gonar wani Bayahude, sai ya ba su mafaka, ya tatsa musu inabi, daman gonar inabi ne, ya ba su suka sha. To shikenan sai ya zamana cewa asubahi ta yi, sai lokacin sallah ya yi, ya isa kar ku kara da Allah. Sai lokacin sallah ya yi, Da lokacin sallah yayi sai yana karanta Alƙur'ani. To a lokacin da yake karanta Alƙur'anin sai Allah ya karkato da hankalin wasu aljanu. Shine Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni. Ka ambaci lokacin da muka karkato maka da wata tawaga ta aljanu. Anan zaka gane cewa masu da'awa in wani yaƙi su da kwana, to wani yaƙi su da yini, wani zai so su da kwana. Haka sha'anin annabawa yake. Wasu su yi faɗa da su, wasu su karɓe su. Sai Allah a nan ya nuna mu'ujiza, ya karkato annabawa, ya karkato aljanu suka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka zo suna jin karatun Alƙur'ani. Falamma hadaruhu, yayin da suka zo wajen karatun, qalu ansitu, sai suka ce kai ku yi shiru mu saurara. Falamma qudiya, yayin da aka gama, wallau ila qaumihim, sai suka koma wajen mutanen su munzirina, suna masu gargaɗi. Sai malamai suka ce a nan za mu gane cewa a cikin mutane akwai rusul, akwai anbiya, amma cikin aljanu sai munzirai, wato masu gargaɗi. Ba a aiko annabi aljani, ba a aiko annabi manzo aljani. To amma menene aljani? Aljani wata halitta ce wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce su daga hasken ɗishin wuta. Kaga haske baya tara waje. Don haka aljanu za su iya cika nan wajen, dubbai su shigo, amma ba tare da sun tare ma waje ba, saboda su menene? Haske ne. An gane? Mala'iku haske ne, zangar haske, amma su aljanu na ɗishin wuta. In an ka duba flame, in ka duba bakin wuta, samanta can zai ɓace. Za gan shi yana kala-kala. In ka sa hannunka za ka ji zafi, amma tana akwai wani abu a tsakani. To da irin wannan aka halicce su. Wasu mutane sun saba akan menene demon, menene aljani. Cikin malaman al'umma ma akwai waɗanda suka ce jarathim, waɗannan abu ƙwayoyin cuta, me ake kiransu da turanci? A virus, bacterias. Ai virus manya ne ko? Bacterias ne ƙanana. To bacterias su ne aljanu, in ji wasu malamai. A lokacin da wasu kuma suka ce babu ma wata halitta. Amma dai gaskiyar magana ita ce wata halitta ce da Allah ya halicce ta daga hasken ɗishin wuta, wanda kuma suna da iya yin tashkil. Abinda ake kira tashkil shine kamantuwa. Za su iya bayyana a matsayin dabbobi, a matsayin mutane, a matsayin ƙwari, za su iya bayyana a haka. Ala ayyati halin, wannan aya tana kamanteceniya da waccan ta cikin suratul jinni. Sura ce sukutum da aka saukar akan maganar wato aljanu. Ita farkonta an ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, wato ka gaya musu an mun wahayi, an bani labarin cewa aljanu sun saurara. Kaga lokacin da aka yi wancan kenan bai ga aljanun ba. Akwai saɓani tsakanin malamai akan shin annabi ya taɓa ganin aljanu ko bai taɓa ganin su ba. Akwai hadisin da ya nuna ya taɓa zuwa da shi da Abdullahi ɗan Abbas a ɗan Mas'ud, ya je ya musu wa'azi. To a nan ya gansu ne ko ko bai gansu ba?
Wannan malamai sun tattauna. Babban abin da nake so ku gane shine, karkace dan ba a ganin su a kimiyyance babu aljani. A'a, akwai aljani. Kada kuma ka bashi kamanni irin kamannin da za a bawa Allah, ka ce aljani ya san gaibu. Wannan yana faruwa har da masu ruƙuya, masu fitar da aljanu. Kasa akwai abubuwa da yawa akan dangane da maganar fitar da aljanu. Ba na so mu shiga cikin shi sosai, amma abin da nake so ka gane shine ana shige gona da iri a wajen. Aljani ya ce, a ce wani mutum ya zo yana ruƙuya, ya ce wa aljani, wa sunanka, daga wata ƙasa kake, da wane yare kake magana, shekarunka nawa. Wannan menene? Kaga bai kamata a samu wannan ba. To a irin wannan har wai a ce aljani ya ce ai an ɓoye kaza a wuri kaza, a je a tona a yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ina ba wa ɗaliban ilimi shawara kada a yi tsanani, kada a shiga cikinsu. Sai ya ce,
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Qalu ya qaumana, sai suka ce ku mutanenmu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Mu mun ji wani littafi wanda aka sakko bayan Annabi Musa. Alƙur'ani ake magana ko? Sun ji Alƙur'ani. Wane ne annabin da ya fi kusa da Alƙur'ani, wanda aka daga shi aka saukar da Alƙur'ani? Wani annabi ne? Annabi Isa alaihi salam. Me yasa aka tsallake shi anan? Abin da yasa aka tsallake shi shine, Malam Khalid, ku zauna anan mana. Abin da yasa aka tsallake shi, ina liman? Abin da yasa aka tsallake shi shine malamai sun ce ana magana ne akan, wato ana magana ne da mutanen da suka yi imani da Annabi Musa. Wato su wa'annan aljanu sun yi imani da Annabi Musa, sun san Annabi Musa, suke ba da labarin mun ji littafi da aka saukar bayan Annabi Musa. Ba su san Annabi Isa ba, ba su yi imani da shi ba, don haka sai suka ba da labari akan annabin da suka sani. An fahimta da kyau? Saboda haka ya ce unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yana gasgata abin da yake gaba gare shi. Wato shi Alqur'ani yana gasgata sauran littattafai ne, ba yana ƙaryatawa ba. Ina fata ana fahimta. Ka san wani yana da tunanin cewa musulunci addini ne da yake ƙaryata addinan da suka gabata. A'a, ba haka bane. Musulunci yana gaskata dukkan addinan da annabawan Allah suka kawo, amma yana nusashe su tangarɗa da aka samu kafin wani annabi. Lokacin da aka aiko Annabi Musa, ya yi karantarwarsa ya tafi, kafin Annabi Isa ya zo an samu bauɗewa. To irin wannan bauɗewan sai musulunci ya nuna ga inda mutanen Annabi Musa bayan Annabi Musa suka bauɗe. Hakanan Annabi Isa ya zo ya ɗora a kan karantarwar Annabi Musa. To amma bayan Annabi Isa ya tafi, to an samu bauɗewa. To shine sai Alƙur'ani sai ya nuna ga inda aka samu bauɗewa. Inda ba a samu shaida ta Alƙur'ani akan sun bauɗe ba, to nan ya za ku yi? Ha? Akwai hadisi ingantacce, haddithu an bani Isra'ila fala haraja. An gane? Kuna iya ba da hadisi daga banu Isra'ila, babu laifi.
Ma'ana duk abin da suka kawo wanda ba ku da abin da kuke da shaida akan ba daidai ba ne, in suka kawo maganar da ta saba wa Alƙur'ani ba za ku karɓa ba. In suka kawo abin da ya dace da Alƙur'ani dole ku karɓa. In suka kawo abin da ba ku da abin da ya gaskata shi kuma ba ku da abin da ya ƙaryata shi, to sai ku yi tawakkufi, sai ku auna kuma da usul na shari'a. To shi yasa ya ce musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya. Tabbas me ake kira alhaqqu? Shine abin da baya gushewa, ba dama ka kawar da shi, shine gaskiya. Shi ake kira alhaqqu. Shi yasa idan mutum ya ɗauke maka kuɗi, in ka zo kana magana sai in aka ce ya, sai ka ce haƙƙina nake nema. Kaga kana nufin abin da yake tabbataccen naka. To saboda haka shi Alƙur'ani yana tabbatar da duk abin da yake tabbas ne. Alƙur'ani baya kawar da abin da yake tabbas. Wa ila tariqin mustaqimin, kuma zuwa ga hanya madaidaiciya. ‘Yan uwa, hanya madaidaiciya ita ce wacce take bata bauɗe ba, ita ce wacce take miƙaƙƙa, ita ce wacce take da faɗi za ta iya ɗaukan kowa, ita ce wacce take kaiwa zuwa ga gaci. Kamar yadda Shekul Islami Ibn Qayyim yake bayyanawa a cikin littafinsa Madarijus Salikina. To sai kuma ya ce,
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ya kaumana, sai suka ci gaba da cewa ya ku mutane na, ajibu da'iyallahi, ku ansa wa mai kiran Allah. Kira zuwa ga Allah, ‘yan uwa, ba sana'a ce mai sauƙi ba. Kira zuwa ga Allah wani abu ne wanda yake buƙatan ya zamana cewa Allahn ake nufi. Domin akwai mutane da yawa suna kira zuwa ga Allah amma a fakaice zuwa ga kansu suke kira. Amma kira zuwa ga Allah kullum yana da wata ƙa'ida da take fayyace shi. Mai kira zuwa ga Allah zaka ga yana kira zuwa ga adalci, zaka ga yana kira zuwa ga ‘yanci, zaka yana kira zuwa ga mutunci, zaka yana kira ne zuwa ga daidaito, baya goyon bayan zalunci ko da shi ne yayi. Mai kira zuwa ga Allah baya goyon bayan ƙarya ko da za ta amfane shi. Mai kira zuwa ga Allah baya iya halatta abin da Allah ya haramta, baya shayin ya faɗi gaskiya akan kowa. Wannan shine ƙa'idar kira zuwa ga Allah. Da haka yahdi ila alhaqqi wa ila siratin mustaqim, sai ce ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi, kuma ku ba da gaskiya da shi. Amfanin imanin shine yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku wani abu na zunubanku. ‘Yan uwa, ku lura da wani abu guda. Abin da aka fara tabbatarwa shine imani. Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi, kaga sun yi imani. To sai kuma aka ce ya gafir lakum min zunubikum, zai yafe muku wani abu daga cikin zunubanku. Kenan mai imani na da zunubi? Tabbas mai imani ba mala'ika ba ne. Wani lokaci in muna wa'azi ko in muka samu kanmu a matsayin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri, ya ɓoye mana ba daidai ɗinmu ba, to wani lokaci sai mu mai da kanmu kamar mala'iku.
Sai mu dinga magana kamar mu ba mu da zunubi. A'a, kowane ɗan adam yana da zunubi. Amma shi bambancin mumini da fasiki, wato wanda yake ba muminin da ba fasiki ba, bambancin shi da fasiki shine shi fasiki yana iya tallata ɓanna, yana iya bayyana ɓanna, yana iya dagewa akan ɓanna, yana iya ci gaba da ɓanna. Amma shi mumini kullum yana jin kunyar laifinsa, yana ƙoƙarin ɓoye laifinsa, yana ƙoƙarin barin laifinsa, yana ƙoƙarin kwaikwayon waɗanda suke ba su da laifi irin nashi, kuma ya fi damuwa da laifinsa fiye da na wani. Wannan shine mumini. Kullum yana neman kuma gafara, yana neman Allah ya gafarta masa. To shi yasa anan aka ce yaghfir lakum min zunubikum. Min dinnan malamai suka ce tab'idiyya ce, wato wacce take nuna ɓangare ne, wani abu daga cikin zunubanku za a gafarta muku. Zunubai iri-iri ne ‘yan uwa. Akwai zunubi wanda ya shafi kai da mahaliccinka, akwai zunubi wanda ya shafi tsakaninka da bayin Allah. Kaga ba iri ɗaya bane. Ha? Da mutumin da Allah ya ce kada ka sha giya, sai ya nemi kuɗinsa na halal ya je ya sai giya ya sha. Da mutumin da Allah ya ce kar ka yi zina, sai ya je ya yi zina. Da mutumin da Allah ya ce kar ka ci abu kaza, sai ya ci. Waɗannan nau'i kaga Allah suka wa laifi, kai ba su taɓa haƙƙinka ba. Ba ɗaya suke da mutumin da kuna shiga masallaci ya raɓe ka ya zare maka waya, ko ana cikin masallaci an yi ruku'u sadab-sadab ya fita ya ɗauke maka takalmi, gucci yake kome? Batoji. Ha? Ya ɗauke maka. Kaga ba ɗaya suke ba. Da wanda ya ɗauki haƙƙinka da wanda ya sha giya, zunubinsu ba iri ɗaya ba ne. Me bambanci? Wannan saɓo ne, laifi ne aka wa Allah. Wannan kuma laifi ne aka wa bawan Allah. An gane? To shi kuma laifin duk da aka wa ɗan adam, to shi fa riɓi biyu ne. Ai Allah ya ce kar ka yi wannan ko? Wannan Allah ya ce kar ka sha giya, sai ka sha, ko in ce ya sha. Wannan Allah ya ce kar ka ɗau kuɗin mutane, sai ka ɗau kuɗin wani. Yanzu kaga kun yi daidai da kai da wancan wajen yin abin da Allah ya hana, amma kuma kun saba, saboda kai wancan ya tsaya akan yin abin da Allah ya hana, amma wannan ya yi wa wani mutum kuma laifi, wanda aka ɗau kuɗin shi an masa laifi. Kaga riɓi biyu ne kenan. To shi yasa zunubin da ya shafi ɗan adam sai ka maida masa da haƙƙinsa, in wanda ake maidawa ne. Akwai haƙƙin da ba a maidawa. Ka ɗauki kuɗin shi, za ka iya maida mishi, amma ka je ka zauna ka yi ta zagin shi, wannan ta ya za ka maida mishi? To irin shi sai ka zo ka nemi ya halatta maka. Na zage ka shekaran jiya a cikin jama'a, don Allah ka yafe min, sai ya yafe maka. Shi kuma haƙƙin Allah, to neman ka ya yafe maka kake yi. To shi kuma malamai suka ce akwai wanda ba abin da za ka yi Allah ya yafe maka sai ka tuba. Sai ka tuba ka daina, ka yi istighfari, sai Allah ya yafe maka. Akwai kuma wanda in kai wani aikin sai a yafe maka. Malamai sun kasa wannan zunubi ne Ta hanyar lura da Alƙur'ani ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamamu, sai suka ce zunuban uku ne kenan: akwai kaba'irul ismi, akwai alfawahishu, akwai kuma allamamu. Kaba'irul ism su ne waɗanda suke wato zunuban da Allah ya ce zai ya tanadi azaba mai raɗaɗi ga mai yi, ko kuma ya la'ance shi, ko kuma ya yi fushi da shi, ko ba zai yi magana da shi ba ranar tashin kiyama, ko ba zai kalle shi ba, ko kuma aka sami irin wannan daga hadisi. Fawahish kuwa su ne waɗanda suka munana, wato su ita alfasha bayan kasancewar ta laifi ne mai girma a wajen Allah, to a wajen mutane masu hankali ma irin wannan abun laifi ne mai muni. Ha? Kaga sai aka ce wala tankihu ma nakaha.
إنه كان فاحشة.
Kaga sai aka ce innahu kana me Fahishatan.
فاحشة.
Kada ku yi sha'awan ma auren wa'anda matan da iyayenku suka aura. Suka ce alfasha ce. Alfasha kaga kenan mummunan abu. To lamamu kuma shine ɗan ƙaramin zunubi. To irin lamam ƙananan zunubai, kaga ba za ka haɗa laifi na wanda ya taɓa jikin mace da wanda kuma ya jima'i da ita ba. Ha? Wannan ya taɓa jikinta, wannan kuma ya yi jima'i da ita. Ɗaya ne? Laifinsu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wanne ya fi girma? Wanda ya jima'i da ita. An gane? To irin wannan lamamu, ƙananan laifuffuka waɗanda ba su kai manya ba, to su ne wani saboda ƙanƙantan shi in ka zo alwala sai ka wanke shi. Wani ba zai wanku ba sai ka yi sallah. Wani ya wuce sallah ta sa a yafe maka sai an yi juma'a. Wani ya fi ƙarfin juma'a ta sa a yafe maka. Ha? Sai yaya kenan? Sai Ramadana. Kai wani ya fi ƙarfin Ramadanan ma. Wani zunubin wallahi komai azuminka ba za a yafe ma ba. Sai yaya kenan? Sai ka tafi aikin hajji. An fahimta? Shine in ka je aikin hajji sai ka dawo kamar ranar da aka haife ka. Amma wannan fa bai shafi zunubinka da kai da tsakaninka da mutane ba. Eh? Har yanzu sai ka biya. Dawafi ya isa agogon mutane? Alaga ta wala. Yanzu a ce mutum ya mu ɗauki misali da abin da yake faruwa a Najeriya. Kuɗin da aka ware don tsaro, don a daina kashe mutane, sai wani ya waware wannan kuɗin, aka je aka yi ta kashe mutane, saboda sojoji ba su da kayan aikin da za su iya magance wannan abu, 'yan sanda sun kasa, wane ne? Yanzu wanda ya wawuri wannan kuɗin kuma sai ya je ya yi ɗawafi a haji, ya yi sa'ayi ya dawo, shi kenan. Da ya dawo kuma an yafe masa duk wa'annan biliyoyin tiriliyoyin kuɗin da ya ɗiba. Alaga ta wala, wannan karatun ai kaga akwai ɗan abin nan ko sai an yi nazari a kan shi. Ka gane da kyau? Saboda haka anan ya ce yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku wasu daga cikin zunubanku, banda waɗanda suka zama kaba'ira da fawahish, wayannan sai kun tuba. Banda wanda suka shafi haƙƙin mutane, wannan sai kun maida musu. Wa yujirkum min azabin alim, kuma zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wannan kaga an faɗi ku yi imani, ku ansa kiran mai kira, ku yi imani ga amfanin da za ku samu. Menene amfanin da za ku samu? Za a yafe muku zunubanku, za a kare ku daga azaba. Sai ya ce wa man la yajib.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء
Ula'ika
أولئك في ضلال
mubin. Wa man la yujib da'iyan lahi, shi ko wanda bai ansa kiran Allah ba, wanda bai ansa kiran Allah. Wato ku lura da wani abu guda, muna cikin hatsari. Ka san hatsarin da muke ciki? Yanzu mun karkasa kiran Allah ya zama kashi-kashi. Akwai kashin kiran Allah da ya zama na cewa ana yin sa ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya, a'a ana yin shi a ƙarƙashin waccan ƙungiya, a'a ana yin shi ne a ƙarƙashin waccan ɗariƙa, a'a ana yin shi ne a ƙarƙashin waccan shi'a, ana yin shi ne a kaza. Wannan sai ya jefa mu a wani yanayi da ba mu lura da shi ba. Malami zai faɗi gaskiya, amma saboda baya ƙungiyarku sai ka haɗa da daidai ɗin shi da kuskuren shi duk sai ka tarwatsar ka watsar. Wani lokaci ma har ya kai ga zagi. Wannan ya jefa mu a cikin mummunan yanayi. Ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu ɗauka duk wani wanda yake karantarwa mai masa kyakkyawan zato. Idan mun kai mu bambance ina ne daidai ɗin shi, ina ne kuskuren shi, to mu ɗauki daidai ɗin mu masa istighfari akan kuskuren shi, mu nemi Allah ya gafarta mishi akan kuskuren shi. Amma mu zamana cewa ba ka da ilimin da za ka iya bambance ma menene ƙur'ani, menene hadisi, menene larabci, amma ka zama kai ne kuma mai hukunta malamai. Ka zagi malam wane, ka zagi malam wane. To sai dai mu ce Allah ya sauke. Ƙa'idar da nake so ku tafi a kanta ita ce, zagi ba sana'ar ku bace. Ba ruwanmu da zagi. Mafi lalacewan cikin al'umma ma ba za mu zage shi ba, ballantana malami. Iya abin da za mu yi, wanda muka fahimce shi mu amfana da karatun shi, wanda ba mu fahimce shi ba mu bar mishi karatun shi, mu yi fatan Allah ya sa mu dace. Wa man la yujibu da'iyallahi, wanda bai ansa kiran Allah ba, fa laysa bi mu'jizin fil ardi, to shi ba mai iya tserewa ne a bayan ƙasa ba, ba zai iya gajiyarwa ba. Ma'ana ba zai iya gajiyar da Allah a bayan ƙasa, Allah ya kasa yin wani abu a kan shi ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma bai da wasu makusanta kuma bayan Allah ɗin, ma'ana waɗanda za su kare shi daga azabar Allah. ‘Yan uwa, in ana maganar addini, magana ce ta alaƙa tsakaninmu da mahalicci, ba magana ce ta son zuciya ba, ba magana ce ta siyasa ba. Kun ga yanzu ga lokacin siyasa ku ya watan ya kama ko? Ko da saura? Da ɗan saura ko? To yanzu za ku rikice, ai ta baragada. Ko da yake bana na ga abin da sauƙi, mutane da dama sun shiga hayyacinsu, to mu sake shiga hayyacinmu. Na farko, mu gaya wa masu neman mulkin nan da masu taya su kamfen da masu goyon baya a kyauta da waɗanda aka biya su kuɗi, dukkansu mu taru mu gaya musu cewa Allah shi ke ba da mulki. Ku nema a wajen Allah. Kada ku dinga yin magana kamar ku ne masu ba da mulkin. Allah ne mai bayarwa. Na biyu, mu gane cewa Mulkin nan da ake magana na demokradiyya ake magana. Ita kuma demokradiyyan nan ƙa'idarta shine a fito a yi adawa, a kafa jam'iyyoyi, 'yan ƙasa su kafa jam'iyyoyi, jam'iyyoyi su tsayar da 'yan takara, 'yan takarar nan kuma su yi adawa, wato ba adawa ta ƙiyayya ba, ta demokradiyya. Wannan ya ce ni ne zan iya sama muku wutar lantarki, zan sama muku tsaro, zan haɗa kan 'yan ƙasa, zan gyara tattalin arziki. Wannan kuma ya ce a'a, ai ni na fi wancan iyawa, ni zan samar da tsaro, ni zan haɗa kan 'yan ƙasa, zan magance cin hanci da rashawa, zan gyara ilimi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Amma sai a muku wayo, don saboda ana so a ci gaba da cutanku, ana so a ci gaba da kashe ku, ana so a ci gaba da kashe ilimin ƙasa, ana so a ci gaba da wawure dukiyar ƙasa, sai a kawo muku ƙabilanci. Sai a ce wancan ba ɗan garinku ba ne, ni ne ɗan garinku. Maganar gari ake yi alaga ta mana? Ba maganar gari ake ba, maganar ƙasa ake yi. Ko kuma a kawo muku addini, a ce wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Har ma yanzu an samo wani turanci sabo wai muslim muslim ticket, muslim christian ticket, christian christian. Wannan me wannan? Matsalan Najeriya kenan? Me matsalan Najeriya? Kashe mutane. Me matsalan Najeriya? Rashin haɗin kai, rashin aminci tsakanin 'yan ƙasa. Wannan bai yadda da wannan ba, wannan bai yadda da wannan ba. Me matsalan Najeriya? Tattalin arziki. Tattalin arzikin ƙasa ya ruguje. Me matsalan Najeriya? Ilimi. Ku nemo wanda, ku lalubo wanda zai kamanta, wanda zai iya muku wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka idan aka zo ana maganan siyasan nan, ba a ji daga can a ɗan ƙara. Wanda zai iya kamantawa, ku lalubo shi, kuma ku yadda da cewa a fassarar Alƙur'ani kuna samun saɓani. Wannan ya fassara daban, wancan ya fassara daban. Haka ne ko ba haka ba? To haka ma a fassarar siyasa. Wannan zai yi wannan jam'iyyar, wannan zai yi wannan jam'iyyar. In maƙocinka yana waccan jam'iyyar, kar ka zage shi, kar ka hantare shi, kar ka tsine mishi, kar ka yi faɗa da shi, balle a zo a yi jefa-jefa, a yi ƙone-ƙone. Kar ku yadda da wannan. Ku yi siyasa mai tsafta. Allah ya albarkaci ƙasarmu. Allah ya zaɓa mana. Mu kullum maganar mu kenan, Allah ya zaɓa mana. To saboda haka sai ya ce, wanda bai ansa kiran Allah ba, falaisa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma bai da wani makusanci koma bayan Allah. Ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata wacce take ta sarari. Sai ya ce,
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Sai ce, awalam yarau, yanzu ba sa yin kallo, annallaha allazi khalaqa as-samawati wal ard, lallai Allahn da ya halicci sammai da ƙasa, da sammai da ƙasai, har yanzu ba a samu wani rigimamme a duniya da ya ce shi ya halicce su ba. Ba za a samu ba. Duk rigimar mutum, duk kafircin mutum bai isa ya ce shi ya halicci sammai da ƙasa ba, balle ya gangaro ya ce shi ya halicce mu. Kuma ƙa'idar ita ce, duk wanda bai yi halitta ba, to bai kai a bautata masa ba. Ala lahul khalqu wal amru.
Ku saurara, shi Allah shi ke da halitta, kuma shi zai baka umarni, shi zai tsara maka rayuwa. Kullum abin da ya sa kake ganin ana rigima da masu addini kenan, saboda suna ba wa Allah kayan shi, halitta tashi ce, da ka shi za a wa addini, ba wanda zai tsara mana addini sai Allah. Walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai zama ya gaji ta hanyar halittarsu ba, bai gajiya ba. Allah ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyam. Wannan ma yayi ne yana da kun fayakun, yana da kun in yana so ya halicci abu, amma sai ya tsara halittar a kwana 6 saboda me? Saboda mu koyi yin abu a hankali. Yanzu sai ya ce ba sa ganin wanda ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan kuma bai gajiya ba, bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, ba sa ganin yana da ikon ya rayar da matattu. Kullum abin da ya sa kaga mutane suna yin abin da suka ga dama a duniya shine ƙarancin imaninsu da tashin kiyama, ƙarancin imani da cewa za a tashe ka kuma a tambaye ka ina kuɗinmu, shi zai sa ka cinye mana kuɗi. Ba ka ba ne? Wanda ya yadda cewa za a tashe shi a tambaye shi wannan da ka kashe shi me ya maka ka kashe shi, don Allah wanda ya yi imani da wannan zai dinga kashe mutane? Imaninmu ya yi ƙaranci, shi ya sa muke yin abin da muka ga dama. Yau ka lura, na sha faɗa a wurare da dama cewa wayanda suke ɗauke da makamai a ƙasan nan suke kashe mutane su wane ne ne? Wasu ne waɗanda ba su yarda cewa akwai Allah ba? Wasu ne waɗanda suka ce ba su da addini? Sun ce suna da addini ko ba su ce suna da addini ba? Ban ji ba. Sun ce su musulmai ne, suke ɗauke da makamai suna kashe mutane. Don haka wajibi ne a gare mu mu dawo karantar da hatsarin kashe ɗan adam. Kuma ba za mu iya dawowa da karatun hatsarin kashe ɗan adam ba sai mun dawo mun karantar da hatsarin wato keta haƙƙin ɗan adam ko yaya yake. Keta haƙƙin ɗan adam. Akwai wani kes a gabana yanzu, dawowa na ɗin nan aka zo min da shi. Mace musulma, musulmi ya mata ciki, ba aure. A nan garin akai, a nan Abuja. Shekaran jiya suka zo gidana. Ta haifi tagwaye. Ta zo tana tafiya da su, jini na zuba. Domin ba a karɓe ta a asibiti ba, babu kuɗin da za a abin nan. Wata baiwar Allah a nan Karu, wani makwacinta ya ce, "See una people." Ga kuma hijabi. Ta ɗauke ta ta zo tana kulawa da ita. Ashe ma ko mahaifa ma ba ta faɗo ba. Da ƙyar aka sai aka kai, aka samo, aka kira nurse, aka samo kanta, da ta samu kanta kuma ta ɗebi 'ya'yan ta je ta zubar da su a masaka. Tagwaye, mace da namiji. Allah ya yi kwanansu na gaba, aka ɗauki 'ya'yan aka kai gidan mai unguwa, mai unguwa ya kai wa DPO, DPO ya ɗauka aka kai gidan marayu. Inda kes ɗin ya tsaya a nan ba zai zo gabana ba. Ka sa abin da ya kawo shi gabana?
Wata mata bayan ta ji labari ta je ta sa matar a gaba, aka zo har da 'yan sanda da wane ne, aka je aka yi tracing, aka je gidan marayu, ina yara ba yara. Me ya faru? Dama wata matar fasto ta ba da cigiya tana son in an samu tagwaye a bata, ita za ta rene su. Su kuma suka je suka ga kaman ba su da ƙarfin da za su iya tsayawa su karɓo yaran, amma sun karɓa an ba wa matar matsala, ina kuma za a kai su ba za su iya riƙewa ba. Shine aka zo wajena in shiga cikin maganar in karɓi yaran, ko gidan marayun musulunci a kai. Yanzu me kake so? In aka ce ka bani shawarar me zan yi, me ya kamata yi? A yi ƙoƙari a karɓa.
Ya kamata a hukunta shi matar da mijin.
Ka hukunta su, kai hukuma ne? Maganar ita ce a gaya musu gaskiya. Dukkansu, duk parties din, shi yasa da suka zo na ce sai an kawo duk wanda yake stakeholder ne a cikin maganar sai ya zo tuku. Suka zo na ce to ni ba karɓo yara ne a gabana farko ba, wa'azi ne a gabana farko, in muku wa'azi. Ku gane yanzu me kuke faɗa. Kuna cewa za a je a kiristantar da yaran nan. Amma idan aka karɓo su a dawo muku da su, ba za ku iya ba su rayuwa ba ma tuku, ballantana addinin. Da yanzu aka ba wannan babu maganar addini tattare da su. Za mu yi ƙoƙari mu karɓo su da izinin Allah, amma mu gane ne cewa mun saki hanya wajen mai da ɗan adam ba komai ba. Dabba tana kishin ɗan da ta haifa. Dabba, animal, akuya ba za ta haifi ɗanta ta jefar da shi ba. Daka mu dawo kan hayyacinmu, mu tuna Allah zai tashe mu kuma zai mana hisabi, kuma ba wai dan mun ce mu musulmai ne shikenan mun tsallake hisabi ba. Dan ka ce kai musulmi ne kana kashe mutane, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don ka ce kai musulmi ne kana cutan bayin Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In an zo maganar zaɓe a ƙasar nan, rikicewa muke yi, muna cewa kar addini, kar kujera ta koma wajen wanda ba musulmi ba, su kuma suna cewa kar kujera ta koma hannun wanda yake musulmi. Mu tsaya mu dawo hayyacinmu a ƙasar nan. Shin musulunci ya halatta lalata ƙasa? Musulunci ya halatta kwashe kuɗin ƙasa? Shin musulunci ya halatta mutum a bashi ƙasa a hannunsa ta taɓarɓare a hannunsa? Su kuma su karantar da mutanensu a coci. Shin coci kiristanci ya yarda da lalata ƙasa? Allah ya sa mu dace. Da haka sai ya ce, shin Allahn da yake da ya halicci sammai da ƙasa bai da ikon ya rayar da matattu? Bala, haka ne, yana da iko. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah a bisa komai mai iko ne. Sai ce,
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru, kuma ka ambaci lokaci yayi, to za mu tashi a wa yawma yu'radu alladhina kafaru aya ta 34 in Allah ya kai mu gobe. A Akwai wani littafi da na taɓa karantar da shi a 2015, ina jin dab da zaɓe ko bayan an yi zaɓe, ana ce masa Al'iƙidul Farid. Littafi ne volume 7. To amma sai na ɗauko volume na farko, akwai Al-Lu'lu'atu Lissultan. Ibnu Abdurabbihi ne ya rubuta littafin, amma ya rubuta wannan portion na farko, ya rubuta shi ne akan tsarin yadda ake gudanar da mulki a musulunci. Za mu yi ƙoƙari mu sanya shi duk ranar Talata in Allah ya yarda. So da haka karatun namu zai zama kwana 3. Asabar, Lahadi, Talata. Talata ne muke yi.
Eh, Talata ne.
Ok.
A muke wani.
Ok. To za mu sa ran Talata insha Allah. A wannan shiri ne na wucin gadi. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda ba sai mun faɗe su ba a loudspeaker, waɗanda za su iya canja tsarin karatun namu any moment. Allah ya samu dace. Za mu roƙi limaminmu ya mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعائي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب.